Taron 5TU da aka gudanar a jihar Kano ya samu halartar manyan baƙi daga ko'ina a faɗin ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare domin halartar lacca tare da wayar musu da kai dangane da wannan harka ta 5TU. Inda aka bayyana harkar 5TU harka ce ta ƙarara ba cuta, harka ce na gaskiya da gaskiya. Wasu daga cikin iyaye mata wanda mafi aksarinsu su ake kira da champion sun bayyana mana irin romo da jabge da suke ja a daidai wannan gaba sakamakon albarkacin 5TU da suke yi, inda ma suke kira ga al'umma da su shigo wannan harka ta 5TU domin akwai arziki a cikinta, kamar yadda suke bayyanawa.
Farko dai suna na Radiya Hassan Imam, amma an fi sani na a 52 daga Ralbash. Ralbash mama a cikin matan farko waɗanda suka karɓi 52 hannu biyu. Tun lokacin ma jama'a suna da tsoron shiga. Idan ka san kana jin labarin darakta ko attajira a 52, to mu muka bi bayan su. Muka yi kasada, muka shiga da kuɗin mu da kuma lokacin mu, muka kawo jama'a. Saboda mai mu mun da jama'an nan ba za su cuce ba su kama wannan harka. Kuma a yanzu alhamdulillah mun ga canji a rayuwarmu. Da 5 mun yi komai. Da 5 mun sai gidaje, mun sai filaye, mun sai gwalagwalai. Kaga yanzu wannan gold ne a hannuna guda biyu. Kaga wannan Apple ne. Kaga wannan Vivo ce V40 Lite. Kaga wannan Smart 9 ne, kwanan ta 5. Kaga wannan waya ƙawata ne, iPhone. A 5 mu yanzu kuma muna da a farko dama masu kuɗi ne mu, alhamdulillah. Ma muna sa atamfar 20,000, 30,000, amma yanzu da 5 atamfofin 70,000 muke sakawa. Kaga ko a haka mun samu nasara a 5. Ba ƙarya ba ne, ba ƙarya ba ne. A yau ina zaune a taron nan, a yanzu haka na hau gani ina dala 500 ya 5 a naira kusan 800,000 ne. Kaga 5 gaskiya ne.
Hauwa Kabir. Ni da Allah dai sai dai godiya. Kuma babu abin da zan ce da 5 sai godiya, saboda ba abin da 5 ta yi mana ba. 5 duniya ce, mata ku shiga 5, mu daina faɗa da maza gurin cefa ne. Kuma ku shiga 5 alheri ne.
Wannan abun ya sa mata suna ba da dama, suna ba da gudunmawa ta wurin taimaka ma iyalai mazajen su da
Wallahi na manta sharaban da yi faɗa da mijina. Wallahi na manta sharaban da faɗa da mijina saboda 5. Ina amfanar da mutane, 'yan uwa, abokanan arziki. Mun samu ci gaba sosai, mun samu abubuwa. Ina da motar hawa, ina da abubuwan da ba za su misalci ba, filaye, gidaje, ina da su kan harkar 5. Da 5 ga waya ta ina da ita, ga zobe da ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Assalamu alaikum yan uwa ne. Na taho daga Lagos, ni ce Team Antimami. Na taho all the way from Lagos na zo na samu wannan taro na 5 Kuma ina sanarwa da yan uwana na Arewa da na Lagos su sani cewa 5 alkhairi ne. 5 ne kawai wanda za ka yi business babu fargaba kuma ba za a ci maka kuɗi ba. Rayuwar mutane da dama sun canja a sanadiyar 5. Ai wannan 5 ba shi da alaƙa da fraud ko kaɗan. Idan ma mutum yana shakka, to sai ya shigo zai tabbatar da cewa 5 alkhairi ce. Babu wani abu da ya yi kama da yaudara a cikin ta ko ha'inci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna na Zima General Enterprises, wacce aka fi sani da Raina Kama Ka Gagayya. Ni ce 'yar ƙaramar sa a shekaru, amma ƙaramar sa ba dala ba. A shekaru ba a dala ba. Ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya. Domin 5 ta yi mana abin da ba mu taɓa tunani ba. Domin a tafiyar 5 na mallaki mota ta wata karan kaina ta kimanin naira miliyan 7,500. Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Kuka sani, suna na Mama Arfat, ina kowa fatan alkhairi. Gaskiya 5 alkhairi ne. Daga Kano, Maman Arfat Kano ne. Kowa fatan alkhairi. Gaskiya ina mai baku shawara, wanda bai shiga 5 5 gaskiya sabga ce. Gaskiya ba wai platform bace ba, networking ne. Gaskiya ina kowa fatan alkhairi, a zuwa shiga 5 da gaske. Magana ake tattala ba ta naira ba, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ramlat S. Badakaya, kuma ina Jigawa State. Alhamdulillah da 5 to you. Jama'a, ku yi 5 to you, 5 to you alkhairi. 5 to you ta canza rayuwar jama'a, ta canza rayuwar al'umma. Alhamdulillah da 5 to you. Jama'a, 5 to you alkhairi, a shiga 5 to you.
Alaikum, sunana Ummu Hayat daga
Fatu alkhairi na jama'a na, ku tashi ku Fatu alkhairi. Daga Maiduguri yake. Eh, 'yar Maiduguri ce. Fatu alkhairi ne.
Wasu daga cikin iyaye mata kenan da suka halarta babban taro da aka kira a Kano wanda ya gudana a babban ɗakin taro na Ado Bayero Mall da aka fi saninsa da Shoprite a jihar Kano.